To fa yanzu fa za a iya cewa matsalar tsaro ta kawo ƙarshe a ƙasar Nijar tun bayan da suka cimma yarjejeniyar ƙulla alaƙar tsaro da ƙasar China. Mafi yawanci dai a ƙasashen duniya an san ƙasar China bata cika shiga lamuran tsaron ƙasashen duniya ba. Kwatsam sai gashi ga ƙasar China za ta ƙulla alaƙar tsaro da ƙasar Nijar. Shin me ya ja hankalin ƙasar China wajen ganin ta ƙulla alaƙar tsaro a ƙasar Nijar? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Za ku ji dalilin da yasa ƙasar China ta zaɓi ƙasar Nijar domin za su ƙulla alaƙar soja domin yaƙa 'yan ta'adda wanda suka addabi ƙasar Nijar da ma kewaye baki ɗaya. Ƙasar China dai an santa tana cikin manyan ƙasashe masu ƙarfin faɗa a duniya. Tana da kayan yaƙi irin na zamani wanda manyan ƙasashe suna shakkun taɓa ƙasar China. Kwatsam sai aga ƙasar China ta ce za ta ƙulla alaƙar tsaro da sojojin ƙasar Nijar. Za su yi haɗin gwiwa domin yaƙar 'yan ta'adda wanda suka addabi wannan ƙasa ta Nijar da ma maƙwabcin ƙasashen Nijar gaba ɗaya. Idan kuka biyo mu a cikin wannan labarin kuma za ku ji yadda al'ummar jihar Maraɗi suka fito suka nuna goyon bayansu akan wannan zanga-zanga da ake yi ta tsadan mega a ƙasar Nijar. Duk a cikin wannan labarin za ku ji duk abubuwan da suka faru. Shin wai menene dalilin da yasa ƙasar China ta zaɓi ƙasar Nijar domin su ƙulla alaƙar soji? Ku biyo mu a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku, za ku samu cikakken bayani. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Yanzu dai ga cikakken rahoton da muka haɗa muku, a sha saurare lahiya.
Madalla, yanzu kuma bari mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda China da Jamhuriyar Nijar ɗin suka tattauna kan ƙulla yarjejeniyar tsaro mai ƙarfi domin kare ƙasar daga duk wata barazana. A tsari irin na kwaminisancin ƙasar China dai ba za ta shiga sabgar tsaron ƙasashen ƙetare ba. To ko me ya ba ta sha'awar kutsawa Jamhuriyar Nijar? Abokin aiki na Musa Tijjani Ahmad ya tuntuɓi Ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel, inda ya nemi jin tasirin China a Nijar tun bayan ficewar sojojin Faransa da kuma Amurka daga ƙasar.
Dama can China tana da kyakkyawar alaƙa da Jamhuriyar Nijar ta fuskar tattalin arziki. Ta fi kowa hannun jari a cikin kamfanonin abin da ya shafi man fetur. Kamfanin ta, babban kamfanin PetroChina, shine ya gina musu refinery ta Bakin Birji wadda ake kira Soraz ɗin nan. Ya gina kilomita 2,000, yana samar da hanyoyi da sauransu. Saboda haka dama akwai kyakkyawa alaƙa. So sakamakon ficewar su Amurka da Faransa, China tana kallon dama kama akwai wani gibi wanda ya kamata ta samu ta cike, tunda kusan kowa daga yammacin duniya an yi Allah wadai da juyin mulki a wancan lokacin. Amma kalaman da ya fito daga ma'aikatar harkokin wajen China shine ana fatan za a samu wani fahimtar juna a siyasance.
To a tsari irin na kwaminisanci, China ba ta shiga kamar sabgar tsaro na ƙasashen ƙetare. Me ya baiwa China sha'awar kutsawa ƙasashen Afirka?
Wato ma'adinai da kuma arziki da yake Afirka wanda mu ba ma iya sarrafa shi, wannan shine ya bawa China sha'awa. Ai kusan shekara 10 da ya gabata, China ta fitar da tsare-tsare na yadda za ta yi alaƙa da Afirka. Alaƙar cinikayya tsakaninta da Afirka, haka abin da ya shafi harkokin tsaro, haka abin da ya shafi harkokin tattalin arziki, musamman ma'adinai waɗanda suke da gwal, China tana da alaƙa da su ta nan, waɗanda suke da uranium irin su Jamhuriyar Nijar, China tana da alaƙa da su. Wani abin da zai baka mamaki shine kafin ma Faransa ta janye daga ita Jamhuriyar Nijar, China na ɗaya daga cikin waɗanda suke da kamfaninnika masu ƙarfin gaske wanda suke haƙar uranium.
To mu kalli tasirin Jamhuriyar Nijar a tsaron yankin Sahel. Shin Nijar tana da rawar da za ta taka har ya kai ga ƙulla alaƙa da ƙasar China ta fuskar tsaro?
Ko shakka babu, Nijar tana da maƙota waɗanda ake samun fitintunu ita kanta a cikin Jamhuriyar Nijar ɗin, ai musamman daga yamma ana samun tashin hankali. Idan ka duba iyakar Nijar ta gabas akwai ƙasar Chadi. Sannan uwa uba in ka duba arewa maso gabashin Jamhuriyar Nijar akwai Libya, wanda tsakanin Nijar da Libya Sahara nan kusan babu abin da ba a yi a ta fuskar rashin tsaro. Idan ka duba ita kanta cikin Jamhuriyar Nijar ɗin, wuraren duk da suke da wannan arzikin gwal ɗin ana haƙo zinariya, A kan hanya ta tafiya ko ta dawowa ana samun matsaloli na rashin tsaro.
Ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel kenan. To kafin mu fice daga jamhuriyar Nijar ɗin, a birnin Maraɗi an buɗe wani gagarumin kamfe na yaƙi da tsadar farashin intanet a faɗin ƙasar. An ɗauki lokaci al'ummar Nijar ɗin na kokawa kan tsadar da wato kan tsadar data da kuma kuɗin kiran waya, abinda matasa da yawa ke cewa yana rage musu damarmaki. Wakilinmu na birnin Maraɗi Salisu Kaka ya halarci bikin ƙaddamar da kamfe ɗin, ga kuma tsarabar da ya kawo mana daga Maraɗin.
Tun dai ba yau bane ƙungiyoyin gwagwarmaya da sauran 'yan ƙasa masu rajin yaƙi da tsadar rayuwa suke hannunka mai sanda ga kamfanonin sadarwa na ƙasa kan tsadar farashin sadarwa a Nijar da suke ganin na ɗaya daga cikin mafi tsada a ƙasashe makwabta. To yanzu dai ana iya cewa tura ce ta kai bango, saboda jama'a sun ƙosa da zaman jiran ganin kamfanonin sun sauƙaƙa musu. Abdallah Ibrahim Efrat shine shugaban kwamitin wannan gwagwarmaya da ya ƙaddamar da wannan kamfen ɗin a birnin Maraɗi.
Zagaye ne na ƙasa gaba ɗaya. Yanzu za mu ba da damar sati ɗaya. In sun gyara kowa shiga harkokin, in ba su gyara ba to ina gaba da muka kore Faransawa, to haka za mu kore wannan kamfanin nika. Da ƙarshe gwamnatin mu ta kawo mana kamfanin da ya dace wanda zai kama talaka mu sauƙi in Allah ya so yarda. Babban matsala ita ce suna da matsalar rezo kowane lokaci. Shin ya za ku zo ku kayyade mutane lokaci, kuma rezon ku bai da kyau, kuma ku ce dole a yi unhwani, in ba a yi unhwani sun ta gaban za? To dan me za a zo kuma mu kasuwanci ne a ce mana ga lokacin da ya kamata mu da kuɗaɗen mu? Mun ba su sati guda su gyara. Da haka mi a shirye muke, daga an ba mu dama za mu je mu hana su aiki duk inda ke da ko kamfani na Moov, na Airtel, na Orange. Za mu zama na mi zaman dirshi, ba magana shiga, ba magana aiki, sai an kama talakan jira abin da ke buƙata. Wannan shine.
Wannan gagarumar kamfen ɗin dai da ke zaman kashedi na ƙarshe ga kamfanonin sadarwar ta samu goyon bayan ƙungiyoyi da ma 'yan gwagwarmaya. Alhaji Maharazu Wambai, shugaban kwamitin haɗin kan Maraɗi, ya bayyana dalilansu na goyon bayan wannan yaƙi.
Ya yi tsada, babu wani inganci. Ka sa fulota ka yi samfuran sai ka ga kira ya gagara. Kenan kaga wannan abu duk abu ne wanda fi sabilillah aka duba ana zaluntar mutane, akwai ha'inci cikin kasuwancin. Ka duba na a Nigeria abin da sauƙi yake.
To da yake dai gwagwarmayar ta 'yan ƙasa ce baki ɗaya, kuma wannan kamfe zai shahi jihohi takwas na ƙasa. DW ta jiyo ra'ayoyin al'umma kan tsadar farashin datar da kuma wannan gwagwarmayar da aka ƙaddamar.
Sunana Alhaji Bello Hamza. Zaluncin ya yi yawa. Na ɗaya, babu intanet mai kyau, shirme ya yi yawa ciki. Najeriya ka sa ₦500, nawa za a baka? Abin ₦500 ka ɗauki ₦500 ka dala 30 ba. Amma yanzu nan Nijar ka sa jikka 2, nawa darajar jikka 2 naira? Akalla ta 5,000 ba ta ma sati guda ta ƙare.
Muna goyon baya wallahi, ya mu tsada saboda Allah. Airtel, Moov ya kamata su gyara wannan tsari nasu, bai yi ba. Ka sa kuɗinka ko baka yi amfani da su ba a shayi, kaga ba yi. Ni da kan kaina ina da layin Najeriya nan, in na shiga Najeriya ina iya sa ₦5,000 in yi mega har in taho, in yi ta plot, in yi ta komi da komi, kuma mega ta tana nan.
Na dai bakin ƙoƙari na jin ta bakin ɗaya daga cikin wakilan kamfanonin sadarwar na birnin Maraɗi. To amma ƙoƙari na ya ci tura. Abin jira dai a gani shine tasirin da wannan kamfe zai yi wurin sabko da farashin datar a faɗin ƙasa. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Niger.
To rusa wani abu ne da gwamnatoci a Najeriya ke yi idan buƙatar.